Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da sauran ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba, mukan kawo muku wannan shiri a duk kowane mako. A wannan satin muna tare da wani babban bako a cikin birnin Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa a nahiyar Najeriya, wanda ake kira da Ambasada Ibrahim Bala Aboki, wanda jigo ne akan harkokin siyasa a nahiyar Najeriya, musamman a wannan jiha ta jihar Kano. Jigo ne a jam'iyyar PDP, kuma jigo ne a kan jam'iyyoyi waɗanda suka gabata, da kuma irin ayyuka na tagomashi wanda ya rutso ayyuka na al'umma kasarika ba a bashi a baya ba. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, a gurguje, a masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu shiga cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ambassador Ibrahim Bala Aboki, kuma ni ne national chairman na Destiny Hot Shots Energy International, helping the less privileged. Kuma ni ne national chairman na the Destiny Skills Acquisition Synergy Initiative, kuma ni ne national chairman na Digital Home with Internal Solution, faɗa alkhairi ko ka yi shiru. The same time kuma ni ne national chairman na Nigeria First, sannan kuma ni ne national coordinator na PDP National Youth Vanguard.
Masha Allah. To, a gurguje, ranka daɗe, a yanda kake alfana musamman ga jam'iyya wadda take tana da ƙarfi, musamman tana da rinjaye a Najeriya, wanda kuma idan aka faɗi jam'iyya ta PDP, jam'iyya ce wadda ta taka rawa musamman ga wancan mulkin, kuma yanzu yawancin mutane suna muradun ita wannan jam'iyya ko ta dawo ko kuma ya za a yi da harkokin mulkin Najeriya. Za mu so mu ji irin tagomashi ko kuma wane ɗan ba wannan siyasa ta wannan karnin take nuna, musamman kan yadda kuke gudanar da harkokinku.
To, alhamdulillahi, a yau ba jiya ba, zamani kan san yaushe canjawa yake, kuma lokaci yaushe zuwa yake yana tafiya. Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ban mu a raye har rana irin ta yau, muna ganin kuma abin da yake faruwa. Ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta al'umma, jam'iyya ce kuma wacce yaushe take tiritiri da tunanin ya za ta taimaki talaka da mutanen ƙasar nan baki ɗaya. A lokacin da jam'iyyar PDP muke mulki a baya, lokacin Dr. Goodluck Ebele Jonathan, na san akwai challenges da yawa da suke faruwa a ƙasar nan, wanda ta kai ta kawo su jama'an Najeriya suka ji cewa ya kamata a canja, su canja musu kawo wata jam'iyya domin su gwada su gani shin wai shin PDP daidai take musu.
Ko kuma PDP ba daidai take musu ba. Tunanin jama'a a wannan lokaci shine in wata jam'iyya ta zo, ana sa rai za a samu wani abu na ci gaba saɓanin abin da mu muke yi wa al'umma a wannan lokaci. To alhamdulillahi, yau dai gata ta nuna, kuma jama'a su suke cewa PDP ta dawo, jama'a su suke kiran PDP. Amma mafi yawancin al'umma, kiran da muke musu shine a kodayaushe mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. Ba ma kallon cewa PDP ba ita ce masalaha ba, mun fi kallon PDP a matakin masalaha, amma muna kira ga al'umma su dage da addu'a. In aka dage da addu'a, Allah ya shiga lamarin, to ita PDP in ta karɓa sai ta zo ta yi daidai. Amma in ba a addu'a ba, ya zama zaɓin Allah ne wannan zaɓin da za a yi, ko da PDP ce za ta karɓa, to gaskiya sai dai Allah ya kiyaye. Domin wannan karan a halin da muke ciki, rashin addu'a ne kawai, an danganta al'amuran da wasu ɓangare da wani mutum ɗaya da sauransu. Sannan an yi zunubai da yawa a wannan lokacin. Hakika ita wannan gwamnatin da take ci a yanzu, duk lalacewa ta, akwai wani guri da ta ɗan yi ƙoƙari da dole ka yaba mata, irin tashin bom bom ɗin nan duk babu shi a yanzu. But amma laifin gwamnatin da mutanen gwamnatin, wanda shine ya jawo mana jarabtar da muka samu a yau, shine yaya za a yi a yi bom bom ɗin nan? Ba PDP ne ta yi ba. In ma waye ya yi bom, shi ya sanya ya yi bom ɗinsa. Dama ai masu aikin alhaki suna nan kala kala da yawa. Amma wai ka iska ɗan musulmi wai dan buƙatan mulki ya zo yana kwabo da mota, yana kwabo da mashin, wai za su samu mulki. An yi bom, musulmai sun mutu a masallacin Juma'a. To ya Allah zai yafe ma jinin bayan Allah ya zuba? Kai ma bawan Allah ne, musulmi ne, amma kake tunanin sai an yi wannan Allah zai baka mulki? To wannan kadai ya isa ya zama mana wannan kalubalen da muke fama a yau. To da haka mu daina kallon wani matsala da take faruwa a kowace gwamnati muke kallon sa a matsayin taimakon wata gwamnati ta zo. Ba haka ba ne. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so ya baka mulki, ba kuma ban dan yana kin ka yake hana ka mulki ba. So in Allah ya so ya ba PDP a wannan lokacin, ko ana kidnapping ɗin nan da ake yi ko ba a kidnapping ɗin nan, ko da daɗi ake ci kuma abinci ake sa kowa a bakin, Allah ya zai ba PDP, wallahi sai PDP ta karɓi mulki. Ballantana ana cikin wahala. To mu daina kallon wahalar da ake ciki ta ce sakamakon da za a samu mulki. Muke kallon cewa Allah yana ba da mulki a duk lokacin da ya so ya ba da mulki. To ya kamata mai kira ga mutane, Allah subhanahu wataala da ya halicce mu cewa ya ce ya halicci aljani da mutum dan ya bauta masa. To ina bautar ubangijin da ake yau a Najeriya? Ina bautar ubangijin da ake a jihohinmu? Kalubalen da muke ciki, kowa ya zama sai a hankali, kowa tunaninsa ya zai samu kuɗi, ya ki taho haram, ya ki taho ta kowace hanya. To wannan kaɗai masifa ce. Ba a cika alkawari, ba a adalci, mabiya suna zagin shugabanni, shugabanni ba sa wa mabiyansa adalci. Ta ina za mu ga daidai? A duk lokacin da shugaba ya magana, da akwai shugabannin da in suka yi magana ba wanda ya isa ya tanka, amma yau duk girman mutum in yi magana sai a samu wani yaro ya yi magana, ko ya zage shi, ko ya ci mutuncinsa, ko ya yi wani abin da ba daidai ba. Kuma dukkan rashin adalcinmu ne ya jawo wannan. To muddin za mu kasance adalai masu adalci ko mu ci gaba da shugabanni a addu'a, to in Allah ya so da za mu samu a ainihin makoma ta gari wannan 2023 din da muke zuwa. Ba kuɗinka ba ne kawai, magana ce ta Allah. In yayi zaka zama, zaka zama. Duk ƙarfin kuɗinka wallahi ba zaka zama ba in Allah bai zaka zama ba. Duk rashin kuɗinka kuma zaka iya zama, sai dai in Allah bai zaka zama ba.
To duba da wannan kalami da kai, musamman na ganin cewa al'ummomi suna da wato ruwa da tsaki wajen ganin cewa an kawo tangarɗa musamman ga mulki idan gwamnati ta ansa kowace kala. To ta ina kake ganin za a shawo kan wannan lamuran, musamman ganin cewa al'umma sun shiga wani yanayi, ta wata fuskar kuma al'umma sun kaman an zare, yanayin al'umma ya canja?
To yanayin al'umma da ya canja da kuma tunanin al'umma da ya canja, ai tunani ɗaya ne kawai da yaushe muke haskawa mutane. Za ka ga mutane wasu satar kuɗin nan suke su tara su binne wasu kuɗaɗen ma, wai duk suna jiran wai suna ajiye 'ya'yansu su gada. Ƙarya ne, babu wani wanda ya isa ya ajiye wa ɗansa wani kuɗi da zai gada wai dan ɗansa ya zama mai arziki, sai dai in Allah ya daman ɗanka mai arziki ne ya zama mai arziki. Saboda a gidan mai arziki ana haifar talaka, a gidan talaka ana haifar mai kuɗi. Duk yawanci mutanen nan da za a gani wani ya zama gwamna yau, wani ya zama gwamna gobe, ya zama attajiri, in ka bibiya sai ka ga babansa talaka ne. To kaga babansa talaka ne ya haifo gwamna. Dukkan 'ya'yan masu kuɗin nan Baka ji wani wanda ya zo ya zama gwamna gobe ba, sai dai ka ji ya zama dai attajirin a nan gaba, shi ma kuma in Allah ya zai zama attajiri ne. To dukka gabaki ɗaya, a gidan mai kuɗi ana halittar talaka, a gidan talaka ana halittar mai kuɗi, ana halittar basarake, ana halittar manya-manyan mutane a ko'ina. To don haka ka daina tunanin za ka tara kuɗi ka ajiye domin ɗanka ya gada. Wannan ganganci ne, kuskure ne, kuma rashin yadda da Allah ne, kuma tunani kake, in fact jayayya ne ma da Ubangiji kuma yin Allah. Ka gane fa, yanayi na rayuwar yau, dolanka kaman wani bayani da ake cewa ana yi, sai ka ji an ce yau da ka saci da ɓarawon gwamnati wanda zai saci kuɗi a local government ko a jiha ko a national body, babu gwanda. Amma shi wanda yake ɗan yankan aljihu da sauransu, kaga duk barayi ne. But amma ka gane, wanda ya saci kayanka, kai da shi, in ka yafe ma, tsakanin kai da shi ne. Amma wanda ka zo ka ebi kuɗin mutane, kai rubda ciki akan kuɗin talakawa, maybe talakawa na mutum miliyan 5 ne fa, sai in sun yafe ma. To wajen shiga aljanna kuma sai dai rahama Ubangiji. Baka isa ka ja da Allah ba akan rahamarsa. Zai iya sa duk wanda ya so ya ba wa rahama, domin Allah Subhanahu wa ta'ala jannarsa shi yake da wutarsa, shi yake da komai, kuma shi ya shimfida duniyarsa a matakin ga yanda yake so a yi, ga yanda baya so a yi.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ambassador Ibrahim Bala Aboki daga birnin Kanon Dabo. Masu kallon mu, kuna kallon wannan shiri a tashar Hausa Bakwai TV Jamhuriyar Kamaru, wanda muke tattaunawa da babban bakonmu na wannan zaure a wannan mako. To a ranka daɗe, idan aka yi maganar taimakekeniya, al'ummomi da dama, idan aka ce wannan ko wancan yana taimako ko kuma yana saman ma matasa ko mata wasu gurabu na taimakon rayuwarsu, ma'ana sana'o'i da wasu ababuwa da muka ji labarin cewa ka sa kanka cikin wannan hidimai. Za mu so mu ji me ya baka ra'ayin shiga irin waɗannan harkoki domin taimakon al'ummomi.
To alhamdulillah, a kodayaushe muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda ita kyauta da alheri da kuma taimako wata baiwa ce da sai wanda Allah ya sa ya dace, Allah ya bashi, sannan yake iya yi. Nakan iya gode wa iyayena bilhaƙi da gaskiya, saboda duk wani abu da na iska kaina ina yi yau na taimakekeniya ya samo asali daga mahaifina da kuma mahaifiyata. Saboda ko gaba kake da iyayena, ko gaba kake yi da ni, ko kake yi da wani na, suna ƙoƙarin su tabbatar layin wai ni ba zan taimake shi ba. So don haka daga nan, tun ina yaro, shekara ta 16, aka bani aiki. Mahaifina ya samu aiki a Federal Housing Authority ne wata 7. Bayan wata 7, a cikin wannan wata 7 ya banna a Lagos. Lokacin Federal Housing Authority tana Lagos. A cikin wata 7 ya zo ya tarar da ni ina dillancin kwangila, na buɗe shago, ina sai da provision, ina waye duka a cikin wata 7, kuma ina shekara 16 zuwa 17 a wannan lokacin. A cikin wannan wata 7 ya saman min admission a FCT Bichi. Sannan luckily enough, a cikin wata 7 Federal Housing Authority, abinda bata taɓa yi wa wani ba, ta man ta bani in service training. Na tafi ina karɓan albashi na, ina karatu. Na gama NCE technical a nan Bichi, na karanta gini. Ina aiki da Federal Housing Authority. Daga Lagos aka dawo da ni Abuja. Lokacin mulkin Abacha muna Abuja, ina aiki da Federal Housing Authority. Lokacin da na dawo Abuja, aka bani contractors guda 37 ina dubawa. A nan ne na koyi harkokin dillanci na gidaje da gyaran gidaje da sauransu, da daman experience ina gini na karanta. Kuma alhamdulillahi, daga Technical Bagauda na komo FCT Bichi. Daga nan kuma sai na ga saboda gwagwarmaya, mun fara shiga gwagwarmaya ta siyasu, lokacin an fara DPN da sauran wasu siyasu ƙanana haka, ana rikicin siyasa, sai na ga yiwuwar zai kyau a ce na koma makaranta again. Sai na je na yi advanced diploma a law. Da na yi advanced diploma a law, daga nan sai na tafi University of Enugu, sai na yi karanta HND a criminology. To duka da wannan HND criminology ɗin, ina Federal Housing Authority, mu muke duba gidajen Lugbe Federal Housing da Gwarinpa Estate. Daga baya aka zo fagen siyasa, ana kaka kaka kaka, sai na ga to cewa Ana cikin harkokin siyasa, sai na bulla siyasa. Ina aiki da Federal Housing Authority, ina dan taba siyasa. To sai na ga na samu wani mataki da MD Federal Housing Authority ma ni nake taimakon sa a ma'aikatar, dan ina iya ganin su Dr. Goodluck Ebele Jonathan, tun yana vice president muke tare da su har ya zo ya zama president, kuma na zama sakatare na protocol na harkokinsa a shi Dr. Goodluck Ebele Jonathan. Sakamakon haka, ina cikin wannan haka sai na ga to a'a, to ya zai zama ina aikin gwamnati ina samun salary, kuma sannan ni nan kafin ma a bani wani appointment a gwamnati ina samun wani abu? Sai na ce to why not in bar wancan voluntarily in yi resigning, in ya so wani zai samu wannan aikin yake, in ya so ni kuma in haƙura in ci gaba da gwadawa zan iya zama da kafafuwa na ko ba zan iya ba. Wannan shine dalilin da yasa na yi ritaya. Na zo zan fito takara, ma'aikatanmu, shugabanni na a can ma'aikata ta suka ce lalle lalle kan in rubuta resignation ma za su ajiye ta. Na ce a sake ta, ba ni da damuwa ko in samu ko ban samu ba, ba ni da damuwa, zan zauna da kafafuwa na. To tun daga wannan lokacin, alhamdulillah, muna iya daidai gwargwadon mu. To duk abubuwan da muke yi muna samu daidai gwargwado a rayuwar mu, sai muka ga ba abin da za mu iya yi sama da mu taimaka wa al'umma a ƙasar nan baki ɗaya, saboda ana cikin wani hali ba yau ba ba jiya ba, tun lokacin su Obasanjon akwai wani hali da ake ciki, muke samun slot slot na poverty alleviation, muna taimakawa mutane. Wani tarihi a rayuwata, lokacin da na zauna a Dutse, ina zuwa in yi noma, in kwadago, in yi ciyawa, in ɗauko da ka, in zo in yi ice, in je in sayar. A lokacin da yan uwana da aka kai mu ƙauye, in na zo in sai kilishi ina ci, ina san musu, saboda ni na je ban so jikina ba, na yi noma, su kuma suna tunanin ubanmu yana dan hali daidai gwargwado, su sai dai a aiko musu da kuɗi. Ni kuma in na je na ɗan yi wannan aikatau ɗin, zan samu abin da zan sai kilishi in dan sa wani canja aljihu na. Haka na fara. Akwai lokacin da na zo ina tallan man shafawa a hannu. Akwai lokacin da a Lagos muka yi wata yogurt da tafi kowace daɗi. Ana sai da yogurt, duk girman yogurt, irin wannan yogurt ana sai da ita ₦10, amma ta ma ₦20 ce a wannan lokacin. So daga wannan lokacin ina makaranta kenan. To irin waɗannan abubuwan da na tsinci kaina, shi yasa da na ga na tasa kuma na samu wata dama, shine na zo da wannan NGOs din dan ake taimakon mutane. To a cikin wannan skills din da na zo da su akwai healthcare support scheme. Duba da cewa a Najeriya akwai matsalar malaria da typhoid a ko'ina a faɗin ƙasar nan, to NGO na ko'ina muke fita muna yin harkokin wannan. Akwai lokacin da na yi takara, na yi wannan hidindimin na tallafi na koyar da sana'o'i da sauransu. To bayan an gama takara, alhamdulillah, abin da muka tsinci kanmu a ciki, sai muka ce to a maimakon mu zo muna yin wani abu ake ganin kamar muna yi ne don wata buƙata, sai muka fita waje, sai muka mai da abin ta ƙasa, mu je kudu, mu je arewa, amma mun fi yin a arewa saboda akwai talauci matsananci a arewa, arewacin Najeriya. Ba jihohin da ba mu zagaya ba, ba kuma lungu da saƙon da ba mu zagaya ba, ƙauyuka inda za mu tabbatar da cewa mun samu mutane mun kyautata musu dan Allah. So a nan na samo abokanan tafiya kala-kala, abokanai na waɗanda zan iya convincing ku zo mu haɗa muke yi. Wasu su yadda, wasu ba su yadda ba, amma duk abin da na samu sai na zama tankar indararo, in ruwa ya sauka zai gangara. To duk abin da ya sauko gare ni daman ya tunkuɗa wajen mutane. Shi yasa ko takarkaru nake yi, in ina takara a ko ina cewa nake in zai zama alkhairi ga al'umma kuma zai zama sanadin shiga ta aljanna, Allah ya ban. Amma in babu aljanna a cikin lamarin takarar da zan yi, to in Allah ya soya da ina gaya Allah, Allah kar ya ban. Shi yasa ko samun matsala aka yi, ban taba samun damuwa ƙwaya ɗaya ba, saboda abin da na gaya Allah, shi Allah baya kuskure.
To ambassador, za mu so mu ji irin taimakekeniya da taimako da kuke yi ga al'umma, musamman na ganin cewa sun samu kafafuwansu sun isa zama tsayuwa da su. To akwai wasu ƙungiyoyi ko gwamnati da ke baka tallafi ko gudunmawa wajen ganin cewa ka gudanar da haka?
Eh, har yanzu dai tukuna muna searching ko gwamnatin za ta bada ko ba za ta ba da ba, amma dai har yanzu kamar da na bayani, da ƙarfin mu, abin da Allah ya ba mu muka kwadago muka samu, shi muke sawa mu ba wa mutane, mu taimake su. A cikin kuma abubuwan da muke yi akwai health care, shine ba da maganin malaria da typhoid kyauta. Akwai educational support scheme. Shi educational support scheme wani scheme ne wanda muke zuwa saboda ana yawan faɗuwa WAEC da SSCE, sai mu sai past question papers, exercise book da su mathematical set, sai mu employing wasu malamai waɗanda suke da talent na cin jarabawa, sai mu tara yara a makarantu na firamare su ba su horo na musamman. Sai kaga cewa irin muna samun ci gaba sosai. Makarantun duk da muka koyarwa wannan abubuwan, muna samun cewa an ci jarabawa sama da yadda ake cinta a baya.
Sannan akwai local laundry support scheme, irin wannan masu wanki da gugan nan, mukan sai irin dan half drum ɗin nan, mu ba su omo, mu ba su dutsen guga da dan jari haka ɗin nan, su kuma su gaba da taimaka kansu. Akwai small scale restaurant, irin wannan, irin masu shinkafa da wake, awara, mai kosai da sauransu, muna dan ba su wake da sauransu. Sannan kuma akwai general orphans and widow support scheme, su ƙananan yara muna ba su abinci da kayan sawa. Su ma mata widows muna ba su kayan sawa da kuma abinci da sauran makamanta haka. Sannan daɗi da ƙari, duba da yanayin yadda ake ciki, mukan tara mutane waɗanda muka ga suna da ƙaramin ƙarfi, mu koya musu sana'o'i, mu ba su jari domin su riƙe kansu a kasancewar matsalolin da ake ciki. A cikin wannan harkokin da ake ciki, aka samu wani lokaci da muka ga dacewar mu samu haɗaka da Nigerian Police, wanda muka je muka samu haɗaka da Nigerian Police Force, shi daga ofis ɗin IG na ƙasa, wanda muka zo muna yin wannan abin saboda mu ɗaga daraja da mutuncin ɗan sanda a Najeriya. Domin duk abin da muke yi, muna so mu tabbatarwa da cewa a ɗan Najeriya ya da cewa ɗan sanda abokinsa ne, domin ba wani mahaluki wanda ba abokin ɗan sanda ba sai wanda ya zama criminal. Dan in dai ka zama mugu, shi kuma ɗan sanda dama ai mugu yake kama. To kaga ba ta yadda mugu zai faɗa alkhairi akan ɗan sanda. Sannan ba wani baban mugu da yake so a saki ɗansa mugu da zai faɗa alkhairi akan ɗan sanda. Ba wani wa mugu wanda ya ɗan uwansa mugu ne yana zuwa belinsa da zai faɗa alkhairi akan ɗan sanda, saboda shi dama a koda yaushe tunaninsa ya je ya belin mugu. To in kai mai mugu ne kake belin mugu, ka kai ma mugu ne. Maimakon in ɗanka ne ya laifi, ka bari a yi ma hukunci daidai da shi. To in ba haka ba, ɗan sanda abokinka ne, zaka zauna kai hira da shi, kai wasa da dariya da shi, kai komai da shi, ba shi ruwanka da komai. To wannan tsarin da muka zo da shi, da a ƙauyuka in aka ga bakan kaya ko ɗan sanda ya to, sai ga mutane suna gudu. Amma da muka zo muna raba musu abinci, muna koya musu sana'a, wallahi da an ga mutane yan constabulary ɗin nan da baƙaƙen kaya, sai ga mutane suna ta gudu sun taho haka. An san ga wanda ma ba masu rabon ba ne, sai su taho wurin su, su ba da information, sannan kuma su zo wurin su, su zama mutanen su, saboda kawai sun ga ana raba abinci. Amma sabanin haka, da ba raba abinci ake ba. In kaga dan sanda ya zo, mai bi an kai kara ne za a yi kame. To in an zo suna da kamawa za a yi. To yanzu ko da sun gama mun zo, sai su ga ana sauke katan katan ɗan taliya, buhunhunan shinkafa, ana koya musu sana'a, ana ba su wannan. To sai ga mutane suna ta addu'a, suna son barka. Kuma wannan abin yana mana daɗi a rayuwa. Za a ga a ƙauyuka, ka ga yadda mutane suke gudu ta ko ina ana wannan abin. Allah ya saka kuma.
To duba da yanayin siyasa da ta yunkuro musamman a wannan nahiya ta Najeriya, da kuma irin yadda wato talaka ko kuma al'ummomi sukan duba su ga cewa menene mafitarsa a wannan karo, a wani yunkuri wannan ƙungiya take da shi wajen ganar da al'umma cewa ga inda aka dosa, inda ya kamata?
Eh, hakika akwai sensitization da muke ƙoƙarin zamu yi, shine mu wayewa da mutane kai akan babban abin da mu dai muke da tunani, shine muna da plan a ƙarƙashin wannan tafiya na za mu tallafa wa akalla mutum miliyan 1 a wannan lokacin. Amma har yanzu ba mu san ina za mu kai taimakon da za mu yi ba, saboda muna ta dubawa a cikin jam'iyyun wanne mutum ne mutane suka kallon shi a matsayin zai taimaka, zai zama alkhairi a Najeriya. To yasa a yanzu wayar da kan mutane da muke kawai a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a ta addu'a. A lokacin da 'yar manuniya ta nuna, to za mu fito mai wannan alherin da izinin Allah, wanda in muka zo muka yi zaɓe a cikin membobinmu na ƙasa da na jihohi, inda magana ta karkata, to in Allah ya soya da nan za mu karkata mu taimaka musu da at least empowerment na mutum miliyan 1 a faɗin ƙasar nan.
Ambassador, har yanzu dai ba ku tantance wanda ya kamata al'ummomi su mara ma baya ba, duba da yadda siyasar ba ta gama yankuwa ba ne?
Eh, har yanzu mu ba mu tantance ba, saboda siyasar har yanzu tana nan ana ta yau ne gobe ne, tasgaro dai kala kala. So abin da muke ta umartar mutane akai da mutanen da muke tallafa a yanzu haka, akalla muna da mutum sama da miliyan 1.800 wanda suka benefiting a abin da muke a faɗin ƙasar nan. But amma abubuwan da muke tura musu sakunan mu shine a ci gaba da addu'a a ƙasar gabaki ɗaya. Amma ba mu da wani mutumi da takamaimai muka ce mun ware za a yi ko ba za a yi ba.
Amma abin da muke cewa mai addu'a, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Kuma duk mutumin da zai je dangwalawa, kowa zai dangwalawa, kowace jam'iyya zai dangwalawa, ya yi addu'a kafin ya dangwala. Wannan bawan Allah, Allah da zan dangwalawa, Allah in shi ya samu nasara, Allah ka shiga lamuransa, Allah ka bashi ikon yi wa Najeriya daidai. Ko da Kirista ne, ko da Musulmi ne, dan Najeriya ne, kuma dan takarar shugaban kasa ne. Wannan akan
Masu kallon mu, har yanzu muna tattaunawa da Ambasada Ibrahim Bala Aboki, wanda shi ne ke ba mu gudunmuwa a wannan zaure na wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Mun gode ƙwarai da gaske, Ambasada, da wannan gudunmuwa. To, a gurguje, duk da dai ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, za mu so mu ji menene kudurinka, sannan menene kiranka ga al'ummar Najeriya?
Mai kira na da al'ummar Najeriya shine, ƙudurina na farko shine wannan ayyuka da muke don Allah muke yin su, ba don wani abu ba. Sannan kuma muna yin su domin waɗanda ma suka fi mu ƙarfi su kwaikwaya, su ci gaba da taimakon al'umma. Sannan kuma ina kira ga attajirai duk inda ka sani a Najeriya, duk ƙauye ko birni ko ina ka sani, ba inda Allah bai halarci mai arziki ba. Kuma Allah Subhanahu Wataala a matsayin mu na musulmai sai ya ce ku yi zakka, ku fitar zakka. Wannan zakkar mutane in suna fitar da ita daidai, ba za ma a samu talaka a Najeriya ba. Wannan zakkar mutane suna fitar da ita daidai, wannan duk masifin da ake cewa muna ciki, wallahi ba za mu cike ta ba. Wannan zakkar, rashin adalcin yin zakkar, kai ko satar kai ma satar zakkar in ka fitar, in Allah ya so ya yarda, ai wani zai samu. Wannan kuma hukuncin sata ka ai tsakaninka da Ubangiji ne, ba za mu iya shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa ba. So don haka, amma muna kira ga koda ɓarawo ne kai, to lalle in kai sata, tun da kayi ta ba a san kayi ta ba, Allah ne ya san kayi ko ba yi ba, to ka taimaka ka fitar da rabon jama'a mana, rabon mutane mana. In kana fitarwa da rabon mutane, sannan kuma a taimaka masu iban kuɗin gwamnati, in sun iba su taimake mu don girman Allah, suke yin kamfaninnikan a Najeriya, su binne kuɗin a Najeriya, kuma su sanar da wasu ma sun binne kuɗin. Saboda in sun mutu sun binne kuɗin, an tahi nan ba wannan ba wannan, sai an gama a lahira, Allah ne ya san matsayinka. To don girman Allah muna kira duk wanda ma yake da kuɗin, ko da na gaskiya ne ko da na ƙaryan ne, ya yi duk abin da zai yi a Najeriya, kai ya fita ƙasar waje. Saboda in ka je kai kamfani a ƙasar waje, in mutum 1000 ne suke aiki a wannan kamfanin, ka zalunce mu, ka ebi kuɗin mu ka kai can, ba kuma ka taimake mu ba, ba kuma ka ji tausayin mu ba, domin mu ne immediate ɗinka. Kai ɗan Najeriya, mu 'yan Najeriya, ka samu kuɗi a Najeriya, ka kyautata a Najeriya, ka ci gaba da juya kuɗin naka a Najeriya, ɗan Najeriya ya mori wannan kuɗin naka ma alheri ne, inda za ka yi tunani mai kyau. Kuma rayuwar nan gaba ɗaya nawa take? Kamar yau ne, gobe za ka ji ba wannan ba wancan. So Allah ya sa mu cika da imani.
Mu masu kallon mu, a madadin babban bakonmu Ambasada Ibrahim Bala Aboki da kuma dukkan daukakin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, da kuma ni wanda na gabatar da wannan shirin, Musbahu Abubakar, nake cewa mu yi lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka Nishaɗantarwa na tashar gadaban mane. In dai kun gano kukunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin.